Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Izzar Mulki kashi na 3. Bushewa ta yi da dariya sannan ta ƙaraso kusa da saurayin. Ta ce, kai saurare ni domin ina da abin yi. Firgigit yayi kamar wanda ya ga abin tsoro yana faɗin, sorry sorry baby. Waye bebin taka? Kama cuce ni wallahi. Bebin mijinta da gyara zancen ka. Okay sorry. Kai dai ta shafa, ka kira wanda ya baka kwangilar yin aikin domin dai na san ba naka ba ne. Ka gaya masa saƙona kuma ina nan akan bakana ne in ya shirya siya musu sababbin gidaje ko kuɗin da zai siya musu wasu gidajen, in dai zai yi hakan to babu ruwana, ya zo ya yi aikin shi. In ko ba haka ba wallahi babu wani mahaluki da zai rusa musu muhalli ya mayar da su kan titi, bai isa ba ko shi waye. Ta ƙara shi zancen tana burkice idanuwa. Oke ba damuwa zan gaya masa, ya faɗa yana zaro wayarsa. Duban duniya yayi sannan bugun duniya yayi amma an ki ɗagawa. Kallon ta yayi ya ce wallahi bai ɗaga wayar ba, amma zan gaya masa insha Allah, kuma na yi miki alƙawarin ba za mu yi aiki a nan ba sai an sama musu muhalli kamar yadda kika ce. Yauwa kayi wa kanka. Ta faɗa tare da warware hijabinta ta saka. Takawa ta yi wurin dattijawan nan ta gaya musu su yi haƙuri, ba wanda zai tada su sai an ba su muhalli. Godiya suka shiga yi mata har da kukansu. Lallaɓa su ta yi a nan ta yi musu sallama ta kama hanya. Har ta juya za ta tafi ta sake dawowa ta kalli sauran ma da sauran ma'aikatan da ba su ji rauni ba ta ce su saka a mayar musu da kayansu da aka fitar. To shikenan yanzu nan kuwa, cewar babban su. Juyawa ta yi ta fara tafiyar ta cikin tafiya. Cikin tafiya ne ta tuna da aiken da mamar tasu ta yi. Murmushi ta yi tare da cewa maman Yasmin ki yi haƙuri. Shi kuwa saurayin da suka kira cikin hanzari ya shiga motar sai ya tada ita ya bi bayanta, amma bai ganta ba. Yayi duban duniyar nan bai ganta ba. Haka ya haƙura ya tafi da zimmar ko ina take a garin nan sai ya nemo ta ya aura. Su kuma ma'aikatan gabaki ɗaya sun mayar musu da kayayyakin su, sun kuma kira mota ta kwashe waɗanda suka karye, suka kira masu gyaran mota suka gyara musu motocin aikin su. Amma abun mamaki ana taɓa motocin suka tashi ba tare da an yi musu komai ba. Nan suka ƙara yarda da wannan yarinyar lallai ba mutum bace ba. A da neman kariya suka shiga yi na Allah ya kare su, kar ta ce za su bi su gidajensu don ko ba a faɗa ba sun san ba mutum bace yarinyar nan. Mama ce a tsakar gida tun ɗazu hankali duk a tashi, ta yi kira wayar Yasmin ta gaji, ta ji kuma daga ƙarshe tana ɗakinta. Duk hankalinta ya tashi kamar daga sama ta ji sallamar Yasmin ɗin. A masarautar Yola kuwa Yarima Ali ne da ƙannensa Saddam ke zaune a gaban mahaifiyarsu wato Gimbiya Jamila abokiyar zaman Fulani. Saddam ya gyara zama tare da cewa Umma Hamma Abdul Fai yana masarautar nan. Wati yana masarautar nan fa? Kace eh yana nan, don ko ɗazu na gan shi a turakar mai martaba da muka je kai da shi. Ta sauke ajiyar zuciya, wato ƙarya bokan nan ke yi da ya ce shi da Yola har abada kenan ko? In ya san wata ai bai san wata ba. Zan saka jakadiya ta sake yi mini sabon shiri. To ina ɗan iskan ɗan nashi, ko ba da shi ya zo ba ne ba? Eh maybe ba tare suka zo ba dan ba mu gan shi ba, kuma ko Fulani bata dawo ba. Okay su dai suka sani. In Fulani ta dawo gidan nan ina so ku yi maganar za ku haɗa ‘ya'yanku aure mana. Za ku haɗa Faisal da Samira ko da Hafsa, duk dai yadda kuka tsara, kun gane ko? Eh to amma Ummi menene fa'idar haɗa su auren yaran da makusanta na? Ba za ku gane ba ne sai gaba. Okay to za mu yi yadda kika ce, ku tashi ku je. In kun je ku saka a turo mini jakadiya. To suka ce da ita sannan suka fice daga wajen. Suleja kuwa Yasmin ce zaune a makaranta ita da ƙawayenta Aisha da Shamsiya, faɗa da nasiha suke yi wa Shamsiya da za ta yi aure sati mai zuwa. Aisha ta ce ƙawata ki riƙe mijinki, kin ga aure ba abun wasa ba ne ba, ki kula da shi, ki sauke duk wani haƙƙi nashi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora miki. Kar ki gajiya da shi, balantana ki ba wata mace damar da za ta shigo miki gida. Ki kula da iyayen shi da dangin shi, kar ki zamto mai ruwa, kuma kar ki ɗauki raini. Kowace shegiyar ƙanwar miji ko yayarsa ta kawo miki wargi, ke ko uwarsa ce ma in ta kawo miki wargi caskalata a wuce wurin, ba za ta sake shiga shirgin ki ba, cewar Yasmin. Ha ba dai ƙawata, wannan wace iriyar huɗu ba ce wallahi Isha, gaskiya ne in ta sake musu gasa ta za su yi, amma in sun nuna miki su to ki rungume, in sun nuna miki so to ki rungume abin ki hannu bibbiyu. Kuma bara ki je in gaya miki wallahi Allah da zarar an ɗaura muku aure ki ajiye kunya a gefe.
Kar ki ga an kai ki kina amarya ki rinka wani noke-noke kina jin kunyarsa. To tun wuri ma ki kiyaye kanki a hirɗinki, kar ma ki fara ki saki jiki da mijinki. Kar ki kuskura ki tsaya kumbiya kumbiyan nan ne. Bari ma in bayar da lambar ki a saka ki a cikin group ɗin matan sunna, ki ga yadda ake yin abubuwa ga miji da yadda ake kasancewa da miji cikin farin ciki da walwala. Amma kar na saka a saka ki cikin wata rana ki saka, kar na saka a saka ki a ciki wata rana ki ce ni ba matar aure bace ba, dan ba su son wanda baya da aure, dan ni kaina ba su san cewa bani da aure ba. Shegiya Yasmin, amma baki da dama wallahi, duk wanda ya aure ki ya more. Ke dai bari zauna kallon ruwa kwaɗo yayi miki kafa. A'a kam ai ni ma saka ni za a yi na koyi wasu abubuwan. Daidai daɗe ya fiye miki. Kuma kin san wani abu Shamsiya, wallahi ki daina bacci. Ki daina bacci da manyan kaya a jikinki, saboda ma kar ki takurawa kanki, kuma sannan kar ki ha'inci mijinki. Haka dai suka kasance suna bawa junan nakin su shawara kala-kala, daga ƙarshe suka sa shewa a tare suka watse daga wajen. A Abuja kuwa ciwon Nafisa sai dai gaba yake ta yi yayin da wutar jarabarta take ƙara ruruwa. A fa ya fara bawa Fulani da Dr. Faisal tsoro, domin ko a gaban daɗi ne wato Alhaji Abdulkarim neman sa take yi. Abin ya wuce a ce jarabar ciki ce, sai dai wani abin daban. Dadi ya kira Hajiya Maryam ya gaya mata ta dawo cikin satin nan. Fulani ma ta kira ta ta gaya mata halin da ake ciki da Nafisa, ta ce a kira malamin ta wato Malam Ahmad kenan, abban su Yasmin, a gaya masa halin da ake ciki. To wai waye ma Malam Ahmad din, me alakar sa da gidan shugaban kasa? Malam Ahmad malami ne na addinin Islama, yana da sani sosai akan abubuwa da dama wayanda Allah ya hore shi da sani. Dan asalin Borno ne, kabilar Shuwa. Malamin sa Hajiya Maryam ne tun suna Islamiyya shi yake karantar da su, masani ne sosai, kuma Allah ya saka masa ƙaunar Maryam din dan tana da ilimi sosai, kuma ya ce ga aminin shi. Har Maryam ta yi aure bata yada malamin nasu ba, shi yasa ranar da Alhaji Abdulkarim ya fara samun matsala a cikin gidan shi na masarauta, shi ta fara sanarwa domin tana kallon abin kamar sihiri. Haka ko aka yi. Shi ya ringa bawa Alhaji Abdulkarim taimako har asirin ya sake sa. Kuma Hajiya Maryam ita ta buƙaci da malam ya bawa ɗanta auren ƴar shi, a lokacin ƴaƴan shi uku ne da dama matarsa ɗaya. To ko da ta kawo wannan buƙatar ya aurar da Safiya, saura Nafisa da Sha'awanatu wato Yasmin, kuma a lokacin Yasmin bata isa aure ba, shi yasa ya bata Nafisa. Kun ji alakar su da Malam Ahmad. Yau ne Umma ta sauka a Najeriya cikin garin Abuja, kuma yau ne Yasmin ta kamo hanyar Abuja don kawo wa 'yar uwarta maganin da malam ya haɗa mata. Zaune suke cikin tangameman palace su na kakarsu da daɗi sai Faisal da Nafisa ɗin. Tasowa Nafisa ta dawo kusa da Dr. Faisal ta zauna. Bata ce komai ba domin yanzu ya saba da yanayin nata. Hannun shi ta kamo ta riƙe kagam ta fara murzawa. Tashi daɗi yayi shigewarsa, kaka ce dai ta ki tashi sai ta ga komai. A cikin wannan yanayin kamar a mafarki ya ji sallamar mahaifiyarsa, yunkurawa yayi cikin hanzari zai miƙe tsaye kar ta gansa a haka, amma ina, Nafisa ta yi masa riƙon huhun goro. Yayi yayi amma ya kasa kwacewa, sai ka ce mutum 10 ne suka riƙe shi. Cikin bacin rai da jin kunyar mahaifiyar tashi ya daga ɗaya hannun zai zabga mata mari. Kai kai kai, bana son haka, menene hakan? Shine tarbiyyar da zan samu daga dawowa na? Kamar min ya a gabana, me taimaka ne? Kallon hannunsa ta yadda yake jikin Nafisa ɗin, gashi kuma ta ci kwikwiye shi tana zubar da hawaye, girgiza kanta kawai ta yi tana mai jin tausayinta, ta ce wai ba za ka daina wannan bakar zuciyar ba ne ba? Me ya laifinta a ciki da zaka mare ta? Abin da take nema haram ne ko kuma halak? Matarka ce fa, kuma lalura ce. Kai kam ka san idan ba lalura ba babu abin da zai sa ta yi maka hakan ai. Kamo hannun Nafisa ta yi ta ce zo nan ƴata, ƙyale shi kin ji ko, zo mu tafi in baki tsarabar ki. Fuska hannunta ta yi da ƙarfi ta mayar da shi kan jikin mijin nata. Cikin wani mugun sauri mahaifiyar Faisal ɗin ta juya ta haura sama. Kaka da ke zaune tun ɗazu tana kallon sa ta bi bayanta. Shi ko Dr. Faisal dafa kansa yayi cikin ɓacin rai da jin kunyar abin da ta yi masa a gaban mahaifiyar tashi. Kallon ta yayi da nufin zai gaggaya mata maganganu marasa daɗi. Sai kuma ya ga kuka take yi sosai, don haka ta bashi tausayi, domin ko shi yanzu ya san cewa abin nata akwai ayar tambaya a ciki. Ganin tana shirin mayar da shi tsirara ne a falon yasa ya miƙe tsaye ya riƙe hannunta suka haura saman su. Sai da ya kasance tare da ita sannan ya samu sukuni ta rabu da shi.
Mahaifiyar shi kuwa na shiga ɗakin da ta zauna akan gado ta fashe da kuka. Fulani ce ta shigo ɗakin da sallama a bakin ta, ganin halin da surukar ta take ciki yasa ta ƙaraso ciki da hanzari. Zama ta yi a kusa da ita, ta jawo ta jikinta tana bubbuga bayan ta alamar rarrashi. Sai da ta ga ta samu sauƙin kuncin da take ciki a zuciyarta ne sannan ta ɗaga ta tace, Maryam, ki yi haƙuri, komai yayi farko yana da ƙarshe. Kar ki saka wannan abin a ranki ya zo ya zame miki damuwa, kin ji ko? Ki dage kawai da yi masa addu'a, Allah ya zai yaye masa wannan fitina. Cikin shekar kuka ta ce, To Ummi, Allah ya yaye mana wannan masifar, amin ya Allah. Ummi na an Maryam ta amsa cikin kulawa da tsantsar ƙaunarta. Ummi, zan sake yi miki wata tambayar ne wadda na daɗe ina yi miki ita, amma kina cewa da ni in daina damuwa. Komai zai wuce Ummi, sai yaushe komai zai wuce ne? Ummi, kin san wannan abu da ke faruwa da Nafisa, kin san aikin su ne da masarautar su. Ummi, ki duba ki gani, zama cikin Yola ya gagare mu. Ummi, ni me muka musu ne haka? Ummi, me yasa suka so su tarwatsa mana farin ciki na ne? Ummi, me yasa suke so su ƙarasa rayuwar mijina da ta ɗana ne? Me ya jawo wannan ƙiyayyar a cikin wannan masarautar mai ɗimbin tarihi da zumunci? Masarautar da babu bare a cikin ta Ummi. Ina so in san asalin masarautar nan Ummi, tun lokacin da aka so kashe mini mijina. Amma Ummi kin ki gaya mini. Ta ƙarashe magana tana mai zubar da hawayen tausayin mijinta da kuma ɗanta. Ummi ma zuwa yanzu kuka take yi, cikin kukan take faɗin, ki yi haƙuri Maryam, tabbas akwai sarƙaƙiya a cikin masarautar Yola, amma da izinin Allah komai zai wuce kamar ba a yi ba. Sai yaushe Ummi, sai yaushe komai zai wuce ɗin? Kullum haka kike faɗa Ummi. Sai sun ci nasarar ƙarar da zuri'ar ki tukunna. A'a Maryam, Ummi ta katse ta, ki daina wannan fatan, da izinin Allah zuri'a ta ce da nasara, domin ba mu zalunce su ba kuma ba mu da nufin sharri a tare da su. Ki shiru kin ji ko? Ki ajiye a ranki, ko ina raye ko ina mace wannan abin zai wuce, ke dai mu dage da addu'a. Kin ji ko ƴar albarka? Ta faɗa tana rungumo ta cikin ta ita ma. Ita ma rungumar ta tayi suka ci gaba da kukan su. Sallamar da ake dokawa ce ta sa suka tsayar da kukan nasu. Ummi ce ta fito cikin hanzari kar su bar wanda ke sallama a tsaye, sanin babu kowa a shashin domin duk ma'aikatan gidan suna shashin su. Matashiyar budurwa ta gani a tsaye kyakkyawar gaske, sai waige waige take yi. Karasowa Ummi ta cikin falon tana mai amsa sallamar tata. Waigowa budurwan nan ta yi, aiko ta yi cilli da kayan da ke hannunta ta zabga a guje saboda akwai tazara a tsakaninsu, ta faɗa jikin Ummi tana dariya. Oyoyo ummati, kin dawo ashe, gaskiya na yi sa'ar zuwa Abuja wannan karan, ta faɗa cikin barkwancinta. A'a Yasmin, ke ce haka? Ai ban gane ki ba, lallai autar mama ta girma ashe. Ummi ta faɗa tana ƙara riƙe ta a cikin takam. Duk da kafafuwan da ta fara yi a ƙasa tana shagwaba, ni wallahi Allah ban girma ba. Ni gaskiya ban girma ba, Anti Fina da Anti Safiya ne kawai suka girma. Dariya Ummi tai tana mai jin son yarinyar a cikin ranta. Fulani ce ta fito tana faɗin, a'a baki muka yi ne? Eh wallahi Ummi, Yasmin ce kanwar Nafisar yar autar malam. To masha Allah, ta faɗa tana miƙo hannu ga Yasmin da ta duka tana gaishe ta. Yar nan ya kika baro iyayen naki lafiya suke ko? Eh suna lafiya, sun ce ma a gaishe ku. Muna ko amsawa, za mu je ki huta ko? To tana ta ce to tana mai bin bayan Fulani. Ita ko Umsi kicin ta shiga ta samo mata abin motsa baki, ba wani girman kai ko jiran sai masu aiki sun kawo, haka take lamuranta ita. A bedroom ɗin Fulani ta same su, zama ta yi suka ƙara gaisawa da tambayar malam. Duk da dai surukai suke. Umti ta ce Yasmin ta zo ta tafi ɗakin da take sauka ta yi wanka ta huta. Kwaɓa fuska ta yi tana faɗin, to Umti ni fa ban ga Anti Fina ba. To ƴan rigimar mama Nafisat, Nafisat dai tana ɗakin ta bacci take yi, kin san bata jin daɗi ai ko? Eh na sani, to Allah ya bata lafiya, bara na je kamun na yi bacci na tashi ita ma ta farka. To suka ce a tare, kana ta fice tana mai jin son mutanen a ranta. Wanka ta yi ta fito ɗaure da tawul, a gaban miro ta je bayan ta ɗauko jakar kayanta ta fito da humrorinta da turarurruka kala-kala take shafawa. Sai da ta mulke jikinta a nan ta shirya cikin shigarta ta koyaushe, wando da riga, ta haye gado ta janyo wayar ta shiga chatin. Sai Nafisa kuwa bayan komai ya lafa ne bacci mai nauyi ya kwashe ta, kallon ta Faisal yake yi cikin tsananin tausayin kansu domin shi gani yake wannan jaraba ta ciwo ce. Duk da yana mata kallon jarababbu, amma wannan jarabar ta Nafisa daban ce. Ya so ya ce da ita asibiti ya duba ta, amma Umti ta hana, a cewar ta ya bari ta dawo su ga yadda za a yi ko in ta haihu, amma kuma abu sai gaba yake ƙara yi. Tashi yayi dafa da mara ya shiga ban ɗaki, wanka yayi a daddafa ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, wurin dressing mirror ya nufa bayan ya tsane jikinsa ya shafa mayukan shi masu masifar ƙamshi mai ratsa jiki. Ya fesa turarurruka masu daɗi a jikin shi, wurin kayan shi ya nufa ya ɗauko wasu manyan kaya, yadi ne mai laushi da tsada. Baki ne, sai takalmi fari da farar hula zanna bukar ya ɗora shi akan shi. Shiryawa yayi cikin izza da takama duk da azabar da ciwon da mara shi yake yi mishi, domin kawai yana dannewa ne, muskilan shi ya hana shi faɗar abin Da yake damun shi. Cikin izza ya gama shirin shi tsaf ya fito, sai zabga uban kamshi yake yi. Gaskiya gayan ba ƙaramin haɗaɗɗe ba ne ba. Ko da ya fito falon babu kowa sai Yasmin kawai da fitowar ta kenan. Ido suka haɗa, gaban shi yayi wani mummunan faɗuwa, sai dokawa zuciyar shi take yi da ƙarfi. Ita ma gabanta ya faɗi amma ba irin nasa ba. Saurin ɗauke kanta ta yi tare da cewa, "Ina wuni?" Jiya yayi kamar ba zai amsa ba domin Izza ba za ta bar shi ya amsa din ba. Ƙara gaishe shi ta yi a karo na huɗu amma bai amsa ba. Tsaki ta ja da ƙarfi tana faɗin kar ma ka amsa ɗin, dan kaga kana fama da kyau ne kamar sarkin aljanu, shine kake wani share mutane dan ka samu ma an gaida kai. Ka jira ka gani har in na sake gaida kai din ne, in na sake gaida kai din ne tukunna, sannan sai ka share ni, aikin banza. Mutum sai ka ce balaraban aljani. Ta ƙara shi magana cikin tsiwa da murguɗa baki. Tsayawa yayi cak yana sauraron ta sai da ta kai ƙarshe har zai yi magana kuma sai ya fasa sakamakon ƙarin murɗawa da marasa ta yi. Murmushi kawai yayi ya tafi yana tunanin wai balaraban aljani ko a ina ta san shi, oho. Ita ko Yasmin kayan marmari ta je ta ɗauko ta zauna a falon tana ci tana chatting da ƙawarta Aisha. Ta tsawon minti 15 a gurin sai ga Nafisa ta shigo cikin shirinta. Ta ƙaraso falon, ganin ƙanwarta ta a zaune ita ma tashi ta yi cikin hanzari da ƙaunar juna suka rungume juna suna murmushi. Fulani ce ta fito tana faɗin, "A'a, ku yi a hankali mana, kar ku yi wa kanku barna." Dariya suka yi ga baki ɗayansu suna sakin juna. "Dota, kin tashi?" cewar Umti da ke fitowa yanzu. Juyawa Nafisa ta cikin kiɗima da tarin mamakin ganin Umti, ai da gudu ta kanta tana faɗin, "Oyoyo mai ummi, oyoyo." Ta dawo ta faɗa cikin Umti tana mai jin farin cikin ganin ta. Buɗe mata hannu Umti ta yi ta rukunkume ta sai ka ce wasu ƙawaye. Bubbuga bayanta ta shiga yi, daga baya ta dakatar da ita. Gudun da take yi ne ya bawa Yasmin damar yi mata kallon tsaf. Cikin tashin hankali ta ce, "Kan uban nan, me nake gani haka a jikinki?" Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.